Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'an duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Insha Allahu Rabbi, yau mun zauna a wannan tasha ne za mu kawo muku wato ainihin bayani akan auren gidan tara. Auren gidan tara auren musiba, auren gidan tara auren bala'i, auren gidan tara auren tashin hankali, auren gidan tara auren kaddara, auren gidan tara auren da na sani, Allah ya kiyaye. Masu bukatan jin bayanansa sai su biyo mu a cikin wannan bidiyo, insha Allahu Rabbi, har ƙarshe za mu kawo musu bayani insha Allahu Rabbi a cikin wannan tasha tamu. Idan wannan ne shigowanka na farko, ana son kai liking, sannan ka danna subscribe domin samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun daura. To Allah ya baya jagora. Auren gidan tara idan mutum ya yi shi, matan za ta dinga yawan yawo, ko da ka hana ta ba za ta bari ba. In dai ka san ba ka san mace ta dinga yawan yawo, ko mu hankalinta ko mutuncinta ko waye babanta, sai ta yi wannan. In ba ka so mace ta dinga yawan yawo, to ka kiyaye auren gidan tara. Sannan kuma ko da ka hana ta ba za ta bari ba, za ta zamo maka kamar wata fitina ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe ka da ita. To Allah ya kiyaye, Allah ya mana jawo, Allah ya mana tsari da wannan aure. Sannan kuma akwai yawan rikici wanda daga ƙarshe ma dole sai an rabu. Ga kuma tsantsan talauci wanda sai ka da ana cewa mutum ya auro mai farar ƙafa. Ana jin wannan ai, a ce wani ai ya auro mai farar ƙafa. To Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. Sannan kuma shi wannan abu da yake faruwa ba laifinta ba ne, haka Allah ya kaddara yanayin auren naku ne haka. Da haka in ka san haka, to sai ka guji fadawa auren gidan tara. Eh, insha Allahu Rabbi, za a ga yan uwanka duk su dinga tsananta, ana cewa ai tunda ya auro wancan shikenan. To ba laifinta ba ne ba, yanayin auren naku ne haka. Eh, Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora. Sannan kuma wato wasu malaman suka ce a auren gidan tara wato gaskiya ba mai kyau ba ne sosai, akwai rashin kyau a cikinsa. Sannan kuma talauci ne zalla a cikinsa, babu wani jin daɗi a ciki. Za a ga ma'auratan kuma duk abin da yake faruwa da su sun yi imani daga Allah ne, akwai tauhidi. Mutum ba ka na cewa daga Allah ne, amma sai ya ji wahala ta yi wahala, da an rabu kuma sai kaga Allah ya taimake shi. Nan ne ake ganin wa nabulu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa Bashir as-sabirina. To duk wayancan musibin da ake so, in kana so ka tabbatar da gaskiyan wannan aya, ko kuma in ce gaskiya ce, in kana so ka gani a kanka, to ka samu ka auren gidan tara, insha Allah Rabbi za ka gani. To Allah ya kiyaye mu daga fadawa auren gidan tara. Duk abin da yake faruwa sukan yi imani daga Allah ne, babu abin da yake damun su. Kafin ai wannan auren za ga mutum yana samun buɗi, kaji mutum ya ce an ce auren babu kyau, kuma gashi na ina samun kuɗi, ai ina nima ina samun kuɗi. Ina ba a nan gizo ke saka ba, shigo shigo ba zurfi ne. Da Allah ya kiyaye ka afka shi kenan. To Allah ya kiyaye mu daga fadawa auren gidan tara. Da mutum ya afka shi kenan, daga nan an shiga kunci, Allah ya tsare mu. Idan kuma Allah ya sa mutum ya yi wannan aure, ya dage da addu'a sosai, insha Allah Rabbi za a samu sauƙi. Ba wai zai koma sa'idi bai dage da addu'a za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Eh, sannan idan Allah ya taimaka kuma burujin shi da shi da ita ya haɗu, to za ka ga talaucin ma ya zama da sauƙi, kuma tashin hankalin ma da sauƙi. Za ka ga kuma suna farin ciki daidai gwargwado. To amma wannan tashin hankalin ba fa za a daina shi ba. Sannan idan Allah ya sa matsalubai ne, talaucin da matsalan zai zama da sauƙi ba sosai ba. Idan kuma an samu akasin haka, Allah ya kiyaye, to shine za a ga mutum kamar zai hauka saboda matsatsalu da tashin hankali da kuncin rayuwa. Sai ya ga mutum wallahi sai ya gwammace mutuwa ma akan rayuwa saboda tashin hankalin da yake cikin wannan aure. To Allah ya bar mu da Annabi. Sannan kuma akwai jarrabawa iri-iri na rayuwa ta yau da kullum, wanda wani lokaci sai a kwana biyu ma ba daura abinci ba idan yau da gobe rayuwa ta fara turawa. Allah ya kiyaye. Inda ya ga mutum ya yi auren tara yana samu, to ka ji duba masifun da suke faffaɗa masa. Idan musibu ba sa faɗa masa, to ka jira ka gani yaya ƙarshen abin za ta kasance. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To amma kuma wato duk wannan halin da ake ciki, za ka ga ma'auratan su baya damun su, kawai sun imani daga Allah ne kamar yadda na faɗa ɗazu, su baya damun su. To amma kuma daga baya zai zo ya dame su, kuma ƙarshe ma Allah ya kiyaye akwai rabuwa a cikinsa. To kaga duk gurin da ba za ka yi ba kwanciya ya fi shi. In dai ka je wajen malami ya bincika maka ya ce auren tara ne, to ina baka shawara ka haƙura, ya fi alkhairi.
Alhamdulillah, nan za mu takaita. Masu fama da matsalan haihuwa, ana buƙatar haihuwa ba a samu ba, insha Allah rabbi muna taimakawa, za a samu haihuwa cikin ƙanƙanin lokaci da yardan Allah. Masu fama da matsalar rariyan hannu ko jifa, ko kuma masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko akan burji, insha Allah rabbi duk muna yi. Masu kuma wato ainihin buƙatar zoben burji, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya dafa ijalabi, mai aiki biyu kuma zoben tauraron ɗan adam. Taurarin ka za su yi haske, samun ɗaukaka, samun ci gaba, samun promotion akan da sabban da kake, farin jini da sauransu. Taurarin ka za su yi haske insha Allah. Na yasu wallahi azam aiki 100 ba ɗaya, samun manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai, haɗuwa da manyan mutane, maganin rariyan hannu, kambun baka, tsautsayi da asara, duka Allah zai kiyaye albarkan manzon Allah. Idan mutum ya ce yana samun kuɗi bai san inda suke zuwa ba, insha Allah rabbi in ya mallaki wannan zobe zai samu, za su dinga zama insha Allah rabbi, zai dinga mallakar kaddarori da abubuwa daban-daban. Lambar mu na kira shine 090 21 86 93 10. Lambar WhatsApp kuma shine 081 46 534533 ko kuma 080 60 59 34 86. Kar ku manta kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. Sai kuma mun haɗu a bayani na gaba insha Allah rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna cikin birnin Kano a ƙasar mu Najeriya. Eh, insha Allah rabbi sai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba.